الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 16 ga watan 10 shekara ta 2018 miladiya ta Annabi Isa alaihi salam, wanda ya yi daidai da 6 ga watan Safar shekara ta 1440 daidai. Allah Ubangiji ya sa mu cika da imani. Allah Ubangiji ya goyi bayan mu duniya da lahira. Allah ya sa Alƙur'ani ya cece mu a nan duniya ya kuma cece mu a lahira. To, ci gaba da tafsirin Ƙur'ani bayan magariba zuwa isha'i, muna nan dai a cikin Suratul Baqara kamar yadda Malam Idris Abubakar zai karanta. Menene Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا إكراه في الدين، قد تبين الرشد من الغي، فمن يكفر بالطاغوت ويؤمن بالله فقد استمسك بالعروة الوثقى لا انفصام لها، والله سميع عليم.
Allah subhanahu wa ta'ala ya shigo wato babi irin wanda ya shafi ridda. Yace la ikraha fi dini, babu tilas a cikin addini. Ba ka tilasta wani ya yi addininka, wani ba zai tilasta ka kai addininsa ba. Sannan kuma ba ka tilasta wanda ba musulmi ba ka ce sai ya yi musulunci. Shi ma wanda ba musulmi ba ba zai tilasta ka shiga addininsa ba. Wannan shine zamantakewa. Kowa abin da ya ga zai fidda shi, in ya je kiyama ya samu daidai ne to shi kenan. In ya samu ba daidai ba dai, Allah ya riga faɗa wa mutane babu dawowa a gyara, an je kenan har abada. Don haka yake la ikraha fi dini, babu tilas cikin addini. Qad tabayyana rushdu min al-ghayy. Shiriya ta bayyana, bata ta bayyana. Jama'a, Alqur'ani ya zo ya gwada hanyar shiriya, ya zo ya gwada hanyar bata. Wanda ya kama hanyar shiriya to ya taimaki kansa da kansa. Wanda ya kama hanyar ɓata ya halakar da kansa, kiyama ta yi Allah zai kama shi ya sa shi a wuta. Don haka babu tilas a cikin addini. Ashe wanda yake ba musulmi ba, wanda yake musulmi da ya dawo ya ridda ya ce shi ya koma kafirci, to Allah ya ce wannan zai mutu yana kafiri, fa ulaika habitat a'maluhum fid dunya wal akhirati. Zai mutu yana kafiri, irin waɗannan ayyukan da suka yi ma da na ƙwarai sanda suke musulmin Allah ya lalata shi, ya rusa shi, aiki ya ɓaci, kuma a lahira za su dawwama a cikin wuta. Wannan hukuncin da Allah ya yanke musu waɗanda suke musulmi da suka ridda suka koma kafirci. Amma malamai sun ce idan mutum da musulmi ne kuma ya zo ya ridda ya koma kafirci, suka ce yustatabu salasata ayyami, za a nemi tubansa na kwana 3, a bashi notice kwana 3. Ka ridda ya ridda, a ce to an baka kwana 3 ka dawo cikin musulunci. In kwana 3 ta cika daidai baka dawo musulunci ba, to za a kashe ka. To kaga ai shi ba wawa ba ne ko? Yawwa, suna dawowa ya ce ya musulunta, kuma ƙarya yayi, yaya za su da shi? Sanin zuciya sai Allah. Yasa Allah ta ba ki da addini, sakamako mai kyau yana nan, mummunan sakamako yana nan. Don haka abin da Allah ya ce ma irin waɗannan, duk wanda ya ride koma kafirci, fa ulaika habitat a'maluhum, aikin da suka yi da suna musulmi mai kyau, Allah ya ce ayyukan ya rushe gaba ɗaya, kuma za su dawwama a cikin wutan jahannama, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Kaga mutum ka tilasta mutum ma sai ya dawo dole, in ba haka ba a kashe shi, to ba kuma zai da kashe shi ba, sai ya yanka muku ƙarya a ce a tun da kuka shi ma na dawo. Kaga sai ku ƙyale shi ya ta kafircinsa.
A wannan hukunci na Allah ne subhanahu wa ta'ala. Don haka la ikraha fid dini, qad tabayyana rushdu min al-ghayy, faman yakfur bi taguti, duk wanda ka kafirce ma a tsagu, tsari wanda ba Allah ya tsara ba, shine ake kira tsagu, ƙetare iyaka. Inda Allah ya ce a dakata ba a dakata ba, inda Allah ya tsara addininsa aka zo aka shige, to irin waɗannan su ne tsagutu. Su ne wasu suke ce ma kamar constitution na Najeriya tsagutu ne, in ji wasu ko? A'a, constitution na Najeriya akwai maganar azumi a ciki? Akwai maganar zakka a ciki? Akwai maganar bin iyaye a ciki? A'a, wannan antum a'lamu bi umuri duniyakum. Ku kuka san yadda za ku rayu a duniyar ku, sai ku tsara. Ko ba haka ba ne? A ce wanda ya yi kaza a dokan gwamnati za a kama shi, wanda ya yi kaza a dokan gwamnati za a kama shi. Wannan ai bai shafi addini ba. Kuma daga cikin ɗin sai aka ce to duk mai addini an ba shi ƴanci ya yi addininsa, amma kada ya tada hankali. To shi kenan suka ce ko bishiya ka ware kace ita ce Allahnka, har ma a constitution din an ce a ba da jami'an tsaro su zo su tsare ka, kar wani ya taba ka, ka bauta wa bishiyar. In ka je lahira sai ka gane kuren ka kuru. Kun ji abin da shi constitution ya faɗa. Danganta ma constitution da wani ai shirme ne. Yawwa, wannan rayuwar ku na duniya ku je ku yi. Wanda ya taka doka ta kaza ga hukuncin da gwamnati ta yanke masa, wanda wannan bai shafi sallah ba, bai shafi azumi ba, bai shafi zakka ba, bai shafi aure, ko akwai babin aure a ciki? Babu. Wannan ya rabu da shi? Babu. Tsari ne na gwamnati wanda ta tsara, wanda ita ma ba ta so a tada masa da hankali. Haka ne ko ba haka ba? Wanda kuma ya taka ta kama shi. Wannan shine ka'ida. Don haka in addini kuma za ka yi, to ga littafin da Allah ya aiko Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akwai babin azumi, akwai babin zakka, akwai fasalin aure, akwai fasalin bin iyaye, akwai fasalin zamantakewa, kai akwai fasalin zamantakewa tsakanin musulmi ma da wanda ba musulmi ba. Qur'ani ba abin da ya rage. Yace la yanhaakumullahu anil ladina, shine fasalin zamantakewa da wanda musulmi da wanda ba musulmi ba. La yanhaakumullahu anil ladina lam yuqatilukum fid dini wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitina. Allah ya ce a'a, ni ban hana ku hulɗa da waɗanda ba musulmi ba, wanda ba su yaƙe ku ba kuma ba su fudda ku a cikin gidajen ku ba. Wannan ban hana ku yi hulɗa da su. Har ma Allah ya ce an tabarruhum, ku yi mu'amala ta aikin alheri tsakanin ku da su, kasuwanci ko ta mu'amala, Allah ce ban hana ku ba. Kai a mu'amalar ma Allah ya ce wa tuqsitu ilaihim, ku musu adalci. Inna Allah, lalle Allah yuhibbul muqsitina, Allah yana son masu shimfiɗa adalci ko akan waɗanda ba musulmi ba. Jama'a, babu zaman lafiya a Qur'ani? Qur'ani ya ƙara fiye da za a zauna, ɗan uwa musulmi. Allah ya ce ku zauna a wannan hali, ni ban hana ku ba. Amma wanda suka zo suka ce sun hana ku addinin ku, sun yaƙe ku, sun fidda ku a gidajen su, Allah ya ce inna ma yanhaakumullahu anil ladina qataluukum fid dini wa akhrajukum min diyarikum wa zaharu ala ikhrajikum. Wannan Allah ya ce an tawallahum, na hana ku hulɗa da su. Waɗanda suka fidda ku a gidajen ku, suka yaƙe ku cikin addinin ku, suka fidda ku, Allah ya ce to waɗannan kan na hana ku hulɗa da su. Jama'a, Qur'ani bai adalci ba? Qur'ani yayi adalci. To don haka bai shafi wancan ba. Don haka Allah ya ce kad tabayyana rushdu min al-ghayy. Gaskiya ta bayyana, shiriya ta bayyana, ɓata ma ta bayyana. Jama'a, kowa san ɓata ya san shiriya. Zuwa hakan nan. Wa man yakfur bi taguti, wanda bai kafirce wa taguti, hanyar addini ne, to kar ka bi wani tsari wanda ba Allah ne ya tsara shi ba. Don ana gudun ka je lahira wa zai biya ka? Sai ka yi noman barema ko ƙodago a gonar mutum sannan ya biya ka. Ba ka yi a gonarsa ba, ba zai biya ka ba. Babu hanyar ma da zai biya ka. To don haka ƴan uwa musulmi, Allah ya riga ya tsara mana komai. Wa man yakfur bi taguti wa yu'min billahi, bayan ya kafirce wa taguti ya tafi yana mai imani da Allah, yana aikin da Allah ya sa shi, Allah ya kai wannan kan faqad istamsaka bil urwatil wusqa.
Wannan ya yi riko da abucacciyar igiya. Kun ga siffanta Allah ta lan fisama laha, ba ta tsinkewa. Ya kama amintaccen igiya lan fisama laha, wanda babu tsinkewa gare ta, inji Allah. Jama'a kun ji, wanda ya kama hanyar Allah ya kama igiya amintacciya lan fisama laha. Allah ya ce wallahu Allah sami'un mai jin ne li aqwalikum, da zantuttuka ku kuke yi kaf. Duk a inda kuke hira, a ɗaki, a bishiya, a kasuwa, to fa Allah nan yana nan yana jin ku, yana nan yana jin ku. Sami'un alimun ko alimu ko masani bi ahwalikum, da halayenku. Allah ya san kowa halin da yake ciki. Wa a'lamu bikum idh ansha'akum ajinnatun ko fi butuni ummahatikum. Allah ya ce na san ku tun kuna ƴan tayi a cikin kuna uwaye ku, na san ku. Kasar ya ƙare, yan uwa musulmi. Haka Allah ya ce wallahu sami'un alim. Tabi Allah.
الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور.
Sai ce mana.
والذين كفروا أولياؤهم الطاغوت يخرجونهم من النور إلى الظلمات. أولئك أصحاب النار هم فيها خالدون.
Allah ya ce Allahu Allah da kansa waliyul ladina amanu, shine waliyi, shine mai lura, shine mai jibanta, shine mai kare, shine mai taimakon alladina amanu, wanda suka yi imani. Jama'a kun ji, waɗanda duk suka yi imani Allah ya shine mataimakin su, shine waliyin su, shine mai kare su, shine mai taimaka musu a haka duk da suke ciki. Waliyul ladina amanu kuma daɗin daɗawa yukhrijuhum min az-zulumati, kullum Allah yana fidda su daga cikin dufai na kafirci da hasada da fasikanci da cin naman mutane da duk abin da Allah ya hana. Allah yana nan yana fito da su daga cikin wannan. Shi Allah shi ne zai sa suna bari. Shi ne wani da yukhrijuhum min az-zulumati ila nuri, ya riƙe kai su cikin haske na musulunci da imani da kyautatawa da zamantakewa mafi kyau a rayuwar duniya. Allah ne mai wannan aiki ga duk musulmi wanda ya imani ya kuma dage yin aiki yana neman istighfarin Allah. Allah shine zai masa wannan, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wallazina kafaru, waɗanda kuma suka kafirta, su kuma awliya'uhum tagut, waɗanda suke masoyansu, waɗanda suke tare da su a tsagutu gumaka, gunkin ko na mutum ne ko na sassaƙa, yomi zai maka? Su kuma yukhrijunahum minan nuri, su tsagutu suna fidda mabiyansu kullum minan nuri, daga cikin hasken nan da Allah ke sa mutane. Jama'a kun ji, yukhrijunahum minan nuri, ya ce ni ila zulumati, su kuma suna mai da su cikin dukkan nan da Allah ya tsamo musulmin kirki, to su kuma tsagutu suna mai da su. Don haka shi yasa Allah ya ce kullum su kuma sai su ta ƙara abin da Allah baya so. Yace innama numli lahum liyazdadu isma. Ku bar gani mun ba su tsawon rai, mun jinkirta musu ne liyazdadu isma, don su ta ƙara laifi akan laifi. Ran da suka gamu da Allah komai ya musu abin da ba sa da yazdadu isma. Kun ji abin da Allah ya ce. Shi yukhrijunahum minan nuri ila zulumat, ko ya ce menene? Ulaika ashabun nar. To su wa'annan su ne ɗan wuta, kuma in sun shiga Allah ta hum fiha khaliduna, suna madawwama a cikin ta har abada. Yau wai zai fidda su? Mai gidan wutan ya ce za su dawwama. Wanda bai mallaki gidan wutan ba ya ne da su? Dole koma gefe, ba abin da zai iya yi kawai ɗan uwa musulmi. Sai ya ce
ألم تر إلى الذي حاج إبراهيم في ربه أن آتاه الله الملك أن آتاه الله الملك إذ قال إبراهيم ربي الذي يحيي ويميت.
Na.
قال أنا أحيي وأميت. قال إبراهيم فإن الله يأتي بالشمس من المشرق فأت بها من المغرب.
Yace
فأت بها من المغرب فبهت الذي كفر والله لا يهدي القوم الظالمين.
To Qur'ani ya mana wa'azi, ya gaya mana dokokin aure, ya gaya mana dokokin bin iyaye, ya mana gargaɗi, ya kuma na albishir ta aljanna wanda duk ya bi shi. Yanzu kuma yau ya Allah ya kawo mu cikin tarihin Annabi Ibrahim alaihi salam, baba addini wanda muke yin addininsa, wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama yake yin addininsa. Allah ya ce summa auhayna ilayka ko an tabi'i millata Ibrahim hanifa. Wahayin da muka maka, ai Annabi Muhammadu, ba kagon sallah za ka yi sabuwa ba, ba azumi za ka kawo sabo ba, ba bin iyaye za ka kawo sabo ba, ba aure za ka kawo sabo ba, a wahayin da muka maka an tabi millata Ibrahim hanifa, ka bi ka ɗoru kan addinin Annabi Ibrahim. Saboda manzon Allah kafin ya zo an fi Annabi Ibrahim yana da mata, ko akwai mai shakka? Eh, Annabi Ibrahim yana da mata, haka ne ko ba haka ba? Annabi Ibrahim ya yi sallah, shi ya gina Kaba ya yi sallah. Don haka Annabi Muhammadu ɗan gadon addini, kuma cikamakin annabawa, sai da Allah ya bari sun gama addinin su kaf, sauran annabin ƙarshe sai turo Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Ya ce to addinin da suka yi shi za ka yi. Ya zo da sabo? Kaga wannan ba abun nema ba ne, ya bai zo da sabo ba. Haka Allah ya ce addinin Annabi Ibrahim za ku yi, millata abikum Ibrahim, addinin babanku ne Annabi Ibrahim, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Don haka sai Allah ya ce masa alam tara, baka gani ba ne ya Rasulullahi, alam tukhbar, ba a baka labari a cikin Alqur'ani ba, ila allazi, zuwa ga wannan kafiri, hajja Ibrahim, wanda yayi ta jayayya da Annabi Ibrahim, fi rabbihi, ai fi dini rabbihi, a cikin addinin ubangijin Annabi Ibrahim. Kafirin da yayi ta jayayya da Annabi Ibrahim, yayi na mutan hankali. Annabi Ibrahim yana wa'azi, kafirin da ya ratsu ya same shi, da zai ce masa in ne an atahu Allahu mulka, ne dalilin da yayi jayayya da Annabi Ibrahim? Allah ce don Allah ya bashi mulki. Shi ne wanda ake kira sa Namarudu ko? Ko yau ka je kasan Iraki ga fadan sana, ga fadan sana har yanzu da sauranta. An mai da su wurin tarihi, wurin ziyara, wurin buɗe yawon buɗe idanu. Har yanzu in baka je ba ma in kana da fitilayi dan da duk ake tarihin za ka ga kawai cikin ginin da ya da har yanzu akwai shi. Ɗan uwa musulmi, shi wannan annan da suke cewa Namarudu ɗan Iraki ne, a Iraki ne mulkinsa, har yanzu wurin yana nan. Wannan arni ya jayayya da Annabi Ibrahim cikin addinin Annabi lokacin da Allah ya naɗa Annabi Ibrahim annabin Allah. An atahu Allahu mulka, don Allah ya ba shi mulki. Idan qala Ibrahim, a jayayyan Annabi Ibrahim yake masa rabbi allazi yuhyi wa yumitu, ubangijin nan nawa da ya aiko ni, yuhyi shi ke rayawa, da ba mu shi ya yi mu, yanzu mun rayu, wa yumitu, in lokacin mu yayi kuma Allah shi zai kashe mu. Yace Annabi Ibrahim dalilin ka kenan? Annabi Ibrahim ce dalilin sa kenan. Qala sa kafirin ya ce ana uhyi wa umitu, ni ma don wannan aikin da ni ma ina kashewa ina rayawa. Gashi ga Annabi Ibrahim ya ce ai wannan aikin Allah naka ni ma ina kashewa ina rayawa. Har ma maluma suka ce, malam kana kallo kanka tambaye ni aya. Yawwa, maluma suka ce to wace irin rayawa? Sai ya kira wai mutum biyu, in ji maluma, kar ka tambaye ni aya. Mutum biyu nan da ya kira daga cikin mutanensa duka ga su a gaban Annabi Ibrahim, sai ya kashe ɗaya, sai ce kai kuma da kana raya ka yi ka gani Ibrahim, in ji maluma. To in hakan ta auku, asalin ran farko ba ya sa musu shi ne? Shi ne ya kashe, in dai haka ne ya ce ya kashe mutum kurun wanda Allah ya yi. Ɗan uwa musulmi, ya dai cewa Annabi Ibrahim ana uhuyi wa umitu, ni ma ina kashewa ina rayawa. Annabi Ibrahim ba masa jayayya ba. Ɗan uwa musulmi, saboda iya jayayya ta Annabi Ibrahim alaihi salam, ya ce ana in qala Ibrahim, Annabi Ibrahim ya ce masa to na ji kana kashewa kana rayawa, fa inna Allah Lalle Allah shi ubangijin nawa ya ati bi shamsi min al mashriqi, shi yana fitowa da rana daga gabar ta yiyo yamma. Kai kuma tunda kana aikin irin na Allah na fa'ti biha min al magharibi, kai kuma da ka zo da ita daga yamma, shine magarib. Wanda idan ta fari ba ana ce magariba ta yi ba, ma'anar magarib ɗin nan ai yammaci inda rana take kuya. Yace to kai kuma ka kago ta ka fito daga yammaci inda rana ke faruwa, kai kuma ta ka tayo gaba. Idan dai ya kira mutane biyu ne, ya kake ɗaya ya kake ɗaya, to ga wani gwajin kuma. Kuna ga dai kago rana ta yo yamma ta yo gaba. Allah da kansa yake daga nan fa buhitan ladhi kafara, sai kafir ya imamci. To duba za a faɗa kenan yanzu, domin dai ba isa ya kago rana ta yo yamma gabar ba. Ta yi ta yi gabar. Rana ta fito daga yamma irin yadda Allah yake fito da tashi ta gabar ta yi yamma, shi ya fito ta tashi daga yamma ta yi gabar, zai iya? A fa buhita ne daga nan kafiri sai ya imauci kawai. Yanzu ai faɗa ma ɓata kawai. Kaga wanda ta wuce nan ya san ba zai iya ba, gara ya faɗa. Fa buhita alladhi kafara. Allah ya ce wallahu Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Allah bai shirya da mutane azzalumai irin waɗannan waɗanda suke yi wa Allah fito na fito da annabawan Allah. Sai ya ce
أو كالذي مر على قرية وهي خاوية على عروشها قال وهي خاوية على عروشها قال أنى يحيي هذه الله بعد موتها.
Na'am.
فأماته الله 100 عام ثم بعثه. قال كم لبثت؟ قال لبثت يوما أو بعض يوم. قال بل لبثت 100 عام فانظر إلى طعامك وشرابك لم يتسنه وانظر إلى حمارك ولنجعلك آية للناس وانظر إلى العظام كيف ننشزها ثم نكسوها لحما. فلما تبين له قال أعلم أن الله على كل شيء قدير.
Kun ga an kawo wani tarihi, sai aka ɗan zuƙuro mana na Annabi Ibrahim, amma ba iya tarihin ba. In ka je suratul An'am ko yana cewa tilka hujjatuna atainaha Ibrahima ala qaumi. Allah na faɗa wa manzon sa Annabi Muhammad, yace ya Rasulullahi, kaga irin wannan hujjoji wanda ba za su kayu ba. Ha, mun ba Annabi Ibrahim ya ji ya buga da mutanensa, yace masa narfa darajatin man nasha, muke daga darajojin wanda muka ga dama. Dubi yadda muka ɗaga darajar Annabi Ibrahim. Allah ke faɗa wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, inna rabbaka hakimun alimun ko yace lalle Allah gwani ne kuma alimun masanin komai. Ku dubi yadda ya taimaki Annabi Ibrahim da hujjoji irin waɗannan wanda ba za su kayu ba. Yace inna rabbaka wa wahabna lahu ishaqa wa Yaqub, bai gajera yana faɗa ma Annabi Muhammadu, muka ba shi kaza, muka ba shi kaza, wa min zuriyatihi Dauda. Zaka samu annabawa ko 18 ko sama ko ƙasa, in an ƙirga su gaba ɗaya Allah ya jera su. Yace ulaika alladhina hada Allahu ko fa bihudahu muqtadi. Wa'annan annabawa su ne na ba su annabta, na ba su littattafai, na ba su hukunci. Yadda suka yi haka za fa bihudahu muqtadi, da yadda suka yi addini haka za ka yi koyi. Don karka da son Annabi Muhammad ya zo da wani abu daban tsakanin da annabawan Allah. Ka ji abin da Allah ya faɗa masa, yace mun ba shi Annabi Ibrahim. To sannan kuma bayan na Annabi Ibrahim yace au ko bari mu baka labarin kissa ta biyu, kallazi marra ala qaryati, kaman wannan da ya zo ya shige wata alƙariya. Alƙariyan wa hiya khawiyatun ala urushiha, samanta ya dawo ƙasa, ƙasanta ya koma sama. An mata girgizan ƙasa gaba ɗaya ta rushe. Wannan da ya zo shigewa, malama suka ce Uzairu, amma dai kar ka tambaye ni. Shi kenan da ya ga wani alƙariya a rushe, rushewan ba kangon kai ba fa, Da mutanen ciki gaba ɗaya ba mai motsi. Ya tsaya ya duba, ya duba yadda aka birkita abun nan. Ya ce kai, anna yuhyi hadhihi Allahu ba'da mautiha. Yanzu yaya Allah zai yi ya tada wannan alƙariya bayan an rubuta ta? Yana rufe bakinsa, fa amatahu Allah, sai Allah ya kashe shi a wurin shi. Allah ya ce da muka kashe shi ni aka amin shekara 100 yana kwanci a wuri. A iko da kudura sai dai Allah. Ni aka amin shekara 100, bayan ya shekara nan da ya shekara na 100 kwanakin suka cika, Allah ce sun ba a sami, sai Allah ya tashi shi. Ba shi ya tambaya da za a tada shi ba? To yanzu an kashe shi shekara 100, sun ba a tafi, Allah ya tada shi. Sai Allah ya ce masa kam labista, shekara nawa ka zauna a nan da na kashe ka? Ya ce labistu yauman aw ba'da yaumi, na zo wucewa da safe aka kashe ni, rana ɗaya aka tada ni. Kai ya ce au ko ko dai shi ma kansa bai san da abun ya auku ba. Au ba'da yaumi, ko kuma daga safe zuwa 12. Zaman da nai anan ya faɗa wa Allah. Allah ke ba manzon Allah sallallahu alaihi wasallam labari. Allah ya ce a'a, labista mi'ata amin ko? Eh? Qala labista mi'ata amin. Bal labista. Qala ya ce bal ba kwana guda bane, ba rabin yini bane. Labista mi'ata amin. Ka zauna a nan shekara 100 da muka shekara. Amma yake wanzu ko? Fanzur ila ta'amika. Duba abincinka da ka zo da shi. Ya hau ɗan jakinsa ne sai wannan ya tambayi Allah wai abu ya ce wai yaya ma Allah zai tada wannan. Yana kan ɗan jakinsa yana tafiya. Allah ya kai shekara 100 ya ce wa fanzur ila ta'amika. Duba abincin da ka zo da shi. Wa sharabika, da abun shanka, lam yatasanna, bai canza ba. Idan da ɗumi ka zo da shi ya kasa ya haɗa ka ji ɗumin yana nan. Abin shankan nan in mai tsami ne je ka ɗanɗana, bai canza ba da zafinsa. Amma da wanda bai imani da Allah ba ya shiga uku duniya da lahira. Ya ce ka je ka duba wannan abu guda biyu da ka zo da shi akan jakinka na guzurin tafiya jejin dajinka. Ka je ka duba, lam ya tasanna, abin shan ko abincin babu wanda ya canza da yadda ka zo da shi. Amma da iko sai Allah ai. Ai wanda bai yarda da Allah ya sha wahala. Wanda da gaske mala. Lam ya tasanna. Yace bayan kuma sun tabbatar abinda Allah ya gaya masa ya tabbata, abinci bai canza ba yadda ya zo da shi. Yace wanzur ila himarika. To kuma ka duba jakinka ka riƙa kallo. Jaki ya diddige. Ƙasusuwa sun diddige sun yi fari sau shekara 100. Shi dai Allah ya kare shi a wannan wuri shekara 100 ya tada shi. Da yanzu kuma sa ido a kan jakin da ka zo da shi. Jama'a kun ji wani iko na Allah. Allah na sai ya gwada maka ai shi tayarwa baya masa wahala. Eh, wanzu ila himarika yau wani naj'alaka ayatan linnas, za mu saka ka zama alama ga mutane. Shine ayatan, ka zama alama. Yau bayan wannan akwai wanda ya sake musu tashi kuma? Kai nake so ka zama alama. Ga shi alama daga nan har tashin kiyama kowa ya da ita in musulmi. Wani naj'alaka ayatan linnas. Yace ni wanzur ila izami, ka riƙa kallon ƙasusuwan jakinka kaga kaifa nunshizuha, ko ka sa shi da ɗigon zaira ko nunshiruha. Karatun tsangaya ka bar shi da raɗinsa. Kaga yanda za mu tada ƙashin a kan idonka, mu haɗa wannan gaba, mu haɗa wannan gaba, mu tada ƙwarangon ɗin jakin. Ita ka sa ido amma kawai sai dai ya ga ƙashi yana haɗuwa, an mai da ƙwarangon ɗin jaki, amma ba fata ba nama. Ƙwarangon ɗin aka fara haɗawa, duk inda ƙashi yake aka mai da shi. Ya ƙwarai da gaske nuzura sun manaka su hala hama. Sannan mutumin nan yana kallo, Allah ya ce muka lulluɓe ƙasusuwan nan da tsokan nama kamar yadda yake da, kamar da fata ya lulluɓe shi, jaki ya dawo.
Jama'a, bai zama aya ba? Bai zama aya ba? Kaifa nunshizu summa nakasuha lahma. Falamma tabayyana lahu al-himaru, lokacin da jaki kawai ya bayyana gare shi, ya zo yana masa kuka, ya ga mai gidansa. Qala, mutum ne sai ya ce a alamu, alifu tafdili kenan, kalima ta babban mahaukaci yayi duk duniya, ya ce a alamu, na fi kowa sani, anna Allah ala kulli shay'in qadir, Allah mai iko ne kan abin da ya faɗa. Ya ga aya dan a alamu ma ce ba alimtu ba, balle ya samu sauƙi, sai a alamu, na fi kowa sanin lalle Allah mai iko ne kan abin da ya ce zai yi. Jama'a, kun ta cikin tarihi da aka yi shi ma'ana anna la ala kulli shay'in qadir. Wa idh qala Ibrahim.
وإذ قال إبراهيم رب أرني كيف تحيي الموتى. قال أولم تؤمن؟ قال بلى ولكن ليطمئن قلبي.
Na'am.
قال فخذ أربعة من الطير فصرهن إليك ثم اجعل على كل جبل منهن جزءا ثم ادعهن يأتينك سعيا.
Na'am.
واعلم أن الله عزيز حكيم.
Kun ji dai Annabi Ibrahim ba. Shi ma ya yi sa'a Allah ya bai kuskure shi ba. Ya sai faɗa da wancan. Wa idh qala Ibrahim, kuma Allah ya ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ka tuna ka karanta wa mutanenka labari lokacin da Annabi Ibrahim ya ce, kun ji fa, Annabi Ibrahim shi ma zai shiga wannan ba. Yace rabbi, ya Ubangiji na, abin da nake so da kai, aini ka gwada mini kai fa tuhil mauta, yaya kake bi kake raya matattu? Kaga shi tambaya ta dan kauce da wata. Eh, ƙwarai da gaske, don annabin Allah ne. Amma dai ina son ka gwada mini wace hanya kake bi kake raya matattun nan. Allah ya waigo shi ya ce a walan turi baka yadda na tarawa ba ne? Ya ce a Allah mana ya kare na ce maka an yi kuza kuskure shi. Awalan tumi baka yadda ba ne ina rayarwan? Qala annabi a abala, ina ni na yadda. Abin da ya zara tambaye ka ya Allah, in ji Annabi Ibrahim, yake walakin li yaqama inna qalbi, ina son zuciyata ta ƙara natsuwa. Kariya da sun yi a nan gama. Eh, ƙwarai da gaske malam. Walakin li yaqama inna qalbi, don zuciyata ta ƙara natsuwa ya Allah, imani na ya ƙara ƙarfi. Shine wannan kalma. Kare Allah ya ce masa shikenan, fa khudh arba'atan min at-tayr, je ka kamo tsuntsaye guda huɗu mu guda ma yadda muke rayarwa. Malam, ka ji wata hanyar kuma. Fa khudh arba'atan min at-tayr, ka kamo tsuntsaye guda huɗu. Ya gani fa surhunna ilayka, ka dandake su tsuntsu guda huɗu daban-daban, ka nike su su zama gari. Ka samu fa irin zuwa nan wanda suke shimfiɗe a ƙasa. Sun maja ala kulli jabalin min kunna juzu'a. Bayan an tafa tsuntsayen, an dake su da kawunansu da ƙafafuwansu da gashinsu gaba ɗaya, to sai ka raba garin kashi huɗu, ka ɗauki kowane kashi ka ɗora a kan dutse, irin falalin nan na gona mai ƙasa ɗin nan wanda ake canja abu a kai. Kowane falale ka ɗora masa kashi ɗaya a cikin gari kashi hudun nan na garin tsuntsayen nan. Idan ka ɗora su, sai ka koma gefe, sun mada uhunna, yanda ka kamo su kasan sunan kowanne, to ka je ka kira su da guda guda. Malamai suka ce akwai hankaka, akwai ɗawisu, akwai Allah ya ce tsuntsaye guda huɗu. Shi kuma Ibrahim ya san akwai zakara. Shi kuma Annabi Ibrahim ya san irin tsuntsaye da ya kawo. Kai dai in ka kasa min su kashi uku, koma gefe, sun mada uhunna, ka kira kowane tsuntsu da sunansa. In ka kira su, ya atina ka sa yan, za su zo maka suna tafiya suna masu rai suna kaɗa bindi. Shi ma a gabansa aka yi wannan. Kun ji Annabi Ibrahim shi kuma yi da Allah subhanahu wa ta'ala. Wa'alam, Allah ya ce wa Annabi Ibrahim, Ka yi sani, ka tabbatar kuma ka yadda annallaha, ka yadda annallaha azizun, Allah mabuwayi ne, duk abin da yake zai yi, hakimun ko kuma guni, inda gwaninta ne ba kai Allah ba. Allah ke faɗa ma Annabi Ibrahim dan yaji. Kaga ai ya yi sa ko ni ba ku kure shi ba inda mai jaki sai ya ce:
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت سبع سنابل، كمثل حبة أنبتت سبع سنابل في كل سنبلة 100 حبة، والله يضاعف لمن يشاء، والله واسع عليم.
Jama'a, kun ji kuma sura ta kama kan babin ciyarwa. A cikin abubuwa babu mai wahala kamar sa. Babu. Duk wanda kaga yana ɗaukan kuɗinsa yana bayarwa, ran da Allah ya nemi ransa zai yi. Ya ce Allah ga ran na bayar. Duk wanda yake kasa ba da kuɗinsa, ran da duk Allah ya nemi ransa zai gudu ya ɓuya ƙarƙashin gado. Yau ba zai je ba. Duk ayoyin jihadi Allah bai taɓa farawa da yaƙi ba sai ya gabatar da bi amwalikum tukun, sannan ya ce wa anfusikum, daga bakar hannati. Don Allah ya gwada muku wanda duk ya cire dukiya ya bai wa Allah, randa Allah ya nemi ransa zai bayar, ya ce Allah gani. Yasa a cikin Tauba yake ce mana: inna Allah ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum anna lahum aljannata. Allah yake na riga na sayi rayukanku da dukiyanku, amma fa abin da zan biya ku bi anna lahum aljannata, da aljanna zan biya su. Don ka ba da dukiya ba kankani ba ne a cikin addinin musulunci, kuma ya fi kowanne wuya. An kira daga lokacin imani, amma fa in matsalan ba da dukiya ne sai abin da Allah ya yi. A ƙwarai da gaske. Amma ba sai a ɓata ba a waɗe ba akan wannan. To Allah ya kawo kan wannan babu. Yace bari in gaya muku masalul ladina yunfiquna amwalahum fi sabilillah, waɗanda suke cire dukiyoyinsu su ciyar domin Allah. To misalin su Allah yake so ya mana kafin tasbihin nan, kama sani habbati, kaman ƙwaya ce. Mu ɗauki gero, shi muka fi sani ko shi ne yake da zangarniya, yake to kaman ƙwayar gero ce, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, da aka shuka ta ambata saba'a sanabila, sai ta tsirar da zangarnu guda bakwai. Domin gero in akwai wuri mai kyau, jigawa mai kyau, kuma gona mai kyau, ba irin ƙasa lamfa-lamfa nan ba, ƙwaya ɗaya tana haifar da kara ya kai bakwai ita kai. Duk mai cira ya san wannan. In an je an yi cira an batta, an yi shuka ta ɗago, ba akwai cira da ake cewa ba ko a yi noman fili a yi cira, haka ne ko ba haka ba? Kai da kanka abun da ka shukan za ka je ka ciccire, ka ciccire. In shukan yara ne ma, duk yawan ta sai ka cire, sai ka bar guda nawa? Guda nawa? A in ka bar huɗu, ai kai baka iya noma ba. A ai na ka zai kanana, ai wanda yake bari huɗu bai iya ba, mafi yawa uku. Kuma idan ka bar uku, wannan ya bar biyu, idan gonakin ku kaf suka yi kyau, mai biyu ya fi ka tsaba. Ku je ku gwada. To wannan gona, wannan ƙwaya guda ɗaya na gero, an batar sai ta tsirar da saba'a sanabila. Bayan ka bar karan guda ɗaya, ƙwayar da ta tsiro, da ka zo cira sai ka bar ta ita kaɗai a wuri mai kyau. To kafin ta kai gaban dokin nan, to in ka garaje za ka samu karare bakwai a wajenta. Kuma kowace kara, kowane kara zai riƙe su da zangarniya. Shi yasa in ka zo girbi wani lokaci, dan abin da ka barin nan ba za ka iya danƙe shi lokaci ɗaya ba. Ko za ka danƙe sai ya cika kara ɗin nan sun cika ma hannu, sannan ka girbi. Wannan ilimi ne iri na noma. Wannan ambata saba'a sanabila, da ta tsirar da zangarnu guda bakwai, allati fi kulli sumbulatin, A cikin kowane zangarniya mi'atu habbatin za a samu ƙwaya 100. Kuma yanzu ka je ka lissafa zangarniya, in dai ta kai zangarniya ta yi kyau, je ka sussuke ta, ka je ka ƙirga daga ikon Allah. A haba mala, ka je ka ƙirga ka guda ko da ganga, amma ba irin wanda ake shuka a wuta wutan nan ba fa, a wani ba ka samu komi ba. Inda yake da kyau, idan ta kai a ce ya ji taki ko na shanu ko na zamani, abin ya kai inda ake so. Idan zangarniya ta murku, to je ka sussuke ka ga guda nawa ya jiki. Ka duba ka ikon Allah. To misalin wanda ke ciyarwa Allah yake magana, duka kuɗin sa ya bayar. An ba tattaba fi kulli sumbulatin mi'atu habba. To zangarnu guda bakwai da ƙwaya ɗaya ta ba da su, sannan kowace zangarniya an samu ƙwaya 100. Jama'a, ƙwaya 100 nawa aka samu? 700. Zangarniya bakwai kowace tana da ƙwaya 100, kaga 700 ta tabbata. Jama'a, ƙwaya ɗaya tal da ka shuka, ka je Allah ya biya ka da 700, mu shi sun irin biyan da ya zai maka. Jama'a, ba a samu alheri ba? Ya ce to ku bar ganin wannan ma yawan riba. Wallahu, Allah shi kaɗai ya san yudha'ifu ko ya eh wallahu yudha'ifu liman yasha. Allah yana ƙara ninkin baninki akan wanda ya ga dama, sai dai in ba da don Allah ba. Kuma fa tukun mu bar duniya, wannan fa lahira za ta auku, kuma kai domin Allah. Wallahu, Allah wasi'un, mai rawan baiwa ne. Kun taɓa yin abin da yake wajen Allah ya ƙare? Amma inda kun yanfadu wallahi ba abin da yake wajen kaf mai ƙarewa ne, amma abin da yake wajen Allah bai ƙarewa, bai taɓa ƙarewa ko ba zai ƙare. Kuma inda Allah ba don haka wallahu, Allah yudha'ifu, yana ninninkawa ba 700 ba, liman ya sha'u, ga wanda ya ga dama. Jama'a, kun yi bacci. Wallahu wasi'un, Allah mai ruwan baiwa ne, girma an yi wurin Allah ba ta karewa. Alimun ko masani ga halayen ku. Ai ya san abin da kuke so dai ba jin daɗi ba ne, to ku yi ku je ku samu jin daɗi da kai da ƴaƴanka, ko ku yi sikelin ku ya ɗaga daidai, ko kuma ka rinjaye su, ko dai su rinjaye ka. Waɗannan da za ka bar wa dukiya ɗin, jama'a, haka ne ko ba haka ba? Ko ka rinjaye su, ko ku yi daidai wa daida, abin da ka bar musu nan kila ka ajiye ka ban ran kiyama kana tashi a baka, ko a'a, abin da ka bar musu nan ya ninka naka, dole ya sai ta auku. Sannan kuma duk aikin alheri da za su yi shi baka da komai, ko ƙwayan zarra baka da shi. Yau in kana da shi, da shi ma ɗin, ai wannan wani asiri ne, komi baka da shi, baka da shi. Kuma idan sun saba wa Allah da shi, nan ma baka da shi. Wannan sun kan fitowa kansu. Kuma sata kai, fashi da makami kai, fasa kantuna kake yi, ka tara dukiya, ran da ka mutu da riba ka tara ta, ran da aka ce ka mutu ƴaƴa sun gada, to kuɗin halal malak, kai kuma ka je ka ji da Allah. Ɗan uwa musulmi, su halal su kowace irin tarawa kai, su halal suka ci. Dukiya ta zama halarcicciya su, sai dai in su suka shuɗanya ta da dukiya haram, kuma wannan nasu ne. Kai ku hanyar da ka bi ka tara ta, je ka ji da Allah. Za ka ku gane, ɗan uwa musulmi, kowa ya iya ƙoƙarinsa kafin ya tafi. Eh, ko dai in ka raba dukiyanka kashi uku, to ko kashi ɗaya a samu ka ajiye. To kaga ana sa zaton ba za ka zama mai dukiya a duniya kuma ka zama matalauci a lahira ba. Yan uwa musulmi, kowa za a ba shi zaɓi a ce kuɗin a duniya a tashi ya tashi matsiyaci a lahira ba, kowa zai yarda ba ko in magana da baki ne da ƙwarai ko mala. To don haka Kowa ya iya ƙoƙarin abin da Allah ya kore masa, ya iya ƙoƙarin sa. Wallahu yudha'ifu liman yasha, wallahu wasi'un alim. Sai dai mana.
الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى، لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.
Yace Yace allazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi, waɗannan dai Allah ke ƙarin bayanin su, waɗanda suke dukiyar da dukiyarsu fi sabilillahi don addinin musulunci ya ɗaukaka ya sama. Kalimatul lahi hiya al-ulya wa kalimatul waja'ala kalimatal ladina kafaru sufla wa kalimatul lahi hiya al-ulya. Wanda duk suke ƙoƙarin kalmar Allah ta ɗaukaka inji Allah, kalmar kafirci ta kaskanta, to da su Allah yake. Suna ciyarwa fi sabilillahi domin Allah. Sun nan bayan sun ciyar, la yutbi'una ma anfaqu mannan, tunda suke fara ciyar nan ba taɓa gori ba, ba taɓa gori ba. Saboda in ka ciyar komi yawan da rana ɗaya in kai gori, yanda ka san ƙura ka samu dalan toka, haka gori ne ya lalata baka da komi. Da kai gori akan sadakan da kai ko taimakawa gajiyayyu da kai, to da kai gori sadakan ta gudu. Ita kuma ɗan adam ta ba ta zama da gori. La yunfiquna ma anfaqu manna, babu gori, wala azan, ba cutar da waɗanda duka taimaka, ba cutar da su ba. To wannan ita ce sadaka domin Allah wanda za a same ta ranar kiyama. Wala anfaqu ko mannan wala azan. To irin waɗannan lahum ajruhum inda rabbihim, tarin ladan su yana nan cif cif da ninkin da aka musu daga asalin nasu yana nan inda rabbihim, wajen Ubangiji, sai dai in ba ne kiyama ba. Kuma irin waɗannan mutane wala khawfun alaihim, babu tsoro a kansu. Wai an ce lahira akwai bala'i, lahira akwai wutan jahannama, akwai saƙara, akwai hawiya, akwai hudama, a ba ta shafe su ba. Ba su da tsoron wannan bala'i, sun koma gidansu. Wala hum yahzanuna, kuma ba za su yi bakin ciki ba abin da Allah ke musu albishir. Ba dai sun mutu sun bar dukiyan ba, to ba dai sun yi ba. Allah ce kar ku damu, in kun je za ku samu abin da kuka fi mallaka. Jama'a ba su yi gaba a ranar kiyama, wala hum yahzanuna. Sai ya ce
قول معروف ومغفرة خير من صدقة يتبعها أذى والله غني حليم.
Allah ya ce mana qaulun ma'rufun, magana mai kyau, wa maghfiratun, da neman gafara. Malam Allah ya cishe mu, Allah ya ba da haƙuri, Allah ya baka a gaba. Ana magana wanda ya zo ya ce ka taimake shi domin Allah. Wannan irin maganganu da zaka masa khairun, shi ya fi min sadaqatin, daga ka bashi sadaka bayan ka bashi ya ba'uha ala cutarwa ya biyo ta. Idan ka san za ka bayar kuma ka cutar da shi, to kar ka bayar. Ka ce malam Allah ya ba da haƙuri, a ci gaba, a ci gaba, Allah Ubangiji ya taimaka, Allah sa ka samu a gaba. Ka ga zuci ka ce ni dai na hana, a hana shi kai mana ya tafi yawa. Amma dai Allah ya ce ka masa magana kyakkyawa, kar ka ce kai kar ku dame mu. Yau me ka ajiye a lahira hanya ka ce za a dame ka? A kai ne kake so ka damu kanka. Kai sadaka ka duk in kai sadaka za ka je ka samu kayan karan kiyama, haka Allah ya alƙawari. Don haka ba a shi yasa Allah ya ce wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wa amma sa'ila fala tanha. Ya rasulullahi, duk wanda ya zo bara wajenka, duk wanda ya zo neman taimako wajenka, ka taimake shi, fala tanhar, kar ka masa tsawa, ka masa addu'a mai kyau, ka ce ci gaba ya rasulullahi, amma banda tsawa ga mai neman bara. Amma kwanaki ba muke muku duk duniya kuwa ba da ne ba, ko ba ka ba ne?
To ku kasa ido, wannan magana da muka faɗa nan da kwana kaɗan. To barar ma sai an ɗaura mata katako an ɗora mutum. Kuma ka san abun, waɗanda suka fi ɗin nan su ne za su zo kuma su bara a wajensu. Haka ne ko ba haka ba? Ai kai ka san duk abin da zai sa ya ka. Amma nema yake ka taru ya ce da Allah ku taimake ni da ƙuri'a. Allah ka duba ka gani. Eh, a ƙwarai kuwa, a ko dai kake da siyama. Amma lokaci ya zo yanzu in baka taimake shi ba sai ya faɗi. Don haka ashe in an lissafa duniyar kowa mabaraci ne. Duk wanda kaga yana zagin mai bara, ka tafi ka bincika ko kuma bai ajiye a wannan ɓangaren ba. Bai ajiye ba. Bai ajiye ba malam. Eh, dole ya zagi mai bara ko ya zagi wanda mai neman taimako. A in ba za ka bayar ba, Allah ya ce ka ce da Allah malam ayi haƙuri a ci gaba. Haka ake haɗa. Eh, ƙwarai da gaske. Allah ya mana jagoranci. Allah ya ce mana wallahu Allah gani, ai shi ne mawadaci. Yau mu muke da shi? Mi muke da shi? Inda za ku gane ba mu da shi. In shugaban ƙasa kai tuwa ɗaya ake cewa ko? Haka ne ko ba tuwa ake cewa ba? Zagaye ɗaya to. To kana son ka sake na biyu? Ina wadata? In ɗan majalisa haka, in gwamnoni haka. Kuma idan an sauka gwamnonin, ku lura, kowa bai so ya zauna, kuma ɗan majalisa ke so na dattawa. Kaɗin ya zauna haka. Yau kaga kullum cikin nema ake. Allah ce wallahu gani, in dai ta ɓangaren wadata ne, Allah ce ni ne mawadaci. Hamidun ku wanda ya cancanta ku gode mini. Halimun ko mai jinkirin azaba ga wanda ya saɓe shi. Duk abin da ake masa nan yayi haƙuri, ko akwai mai tuba ya gafarta masa. Ya ce mana
Ya
to ai shi ke da ba da wuri ne mu da haka da. Abin da muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana. Abin da muka faɗa daidai ni da ko Allah ya tara mu cikin dara, Allah ya ba mu ikon aiki da shi. Jama'a musulmi, Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Yace
Game da bayani da aka yi akan idan uba ya mutu, ya tara dukiya da ba na halal ba.
Eh.
Yayan shi idan suka zo sun gaji Na.
halal. Eh.
Idan yaran kafin ya mutu kuma sun san dukiyan ba na halal ba ne.
Ina ruwansu? Ana magana in sun gada. Ana magana in sun gada. Yawwa, shi uba an shi san inda ya je nemo ta. Allah ya gaje na? Eh, su suke ko shi? Amma da zuwa ne. Allah ya mana agaji. Jama'a, Allah ya gafarta ya gafarta iyayen mu. Allah ka ba mu lafiyar jikunan mu. Jama'ar musulmi, Allah ya zauna da wannan ƙasa ta mu lafiya. Wannan zaɓe da yake tafi, Allah ka kaɗe mana fitina. Allah kar ka sa ya zama fitina gare mu. Mu kasa zaune, mu kasa tsaye, mu kasa fita gidajen mu, mu je kasuwa. Jama'a, duk zaɓe yana kawo. To Allah muna roƙon ka cikin rahamarka, Allah kar ka mana haka. Ka sa a yi zaɓen nan a yi shi lafiya babu fitina. Allah Ubangiji ka zaunar da Najeriya lafiya, ka zaunar da jihohinmu lafiya, ka kare mu bala'in yaƙi, ka kare mu bala'in yunwa. Allah Ubangiji ka samu gama lafiya. Duk mai neman biyan buƙata, aikin hannu ne ko kuma aikin ofis ko kuma aikin noma ko kasuwanci ko dai wani alheri da yake neman wajen Ubangiji mu subhanahu wa ta'ala, Allah ka biya mana, Allah ka biya mana ka mana buɗi na alkhairi, Allah ka biya mana ka mana buɗi na alkhairi. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.